Hukunce-hukuncen zakka. Hadisi na ƙarshe da muka karanta a darasin da ya gabata shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمس أواق صدقة, وليس فيما دون خمس زوج صدقة, وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Wani hadisin ba mu gama bayanin sa ba lokaci yayi. Manzo Allah sallallahu yana cewa laysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. Duk abin da bai kai uqiya biyar ba to babu zakka a kansa, wato kuɗin da ba su kai uqiya biyar ba. Kowace uqiya ɗaya dirhami 40 ne, uqiya biyar shine dirhami 200. Duk kuɗin da ba su kai dirhami 200 ba to babu zakka a kansu. Walaysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqa. Duk abin da bai kai raƙumi biyar ba daga cikin raƙuma babu zakka a kansa. Saboda raƙumi biyar shi ake fara fitarwa zakka, a ba da tinkiya ko akuya. Asnaf ko nau'o'i na dukiya da ake cirewa zakka. Farko su ne tsaban kuɗi. Na biyu dabbobin ni'ima, sai aka yi misali da raƙumi, shanu za su shiga da tumaki da awaki. Sai kuma na uku shine amfanin gona. Amfanin gonan kuma wanda yake tsayuwa a matsayin abinci kuma yake iya karɓan ajiya. Nau'i na farko shine wato al'ain, shine kuɗi. Nisabinsa shine dirhami 200, kamar yadda wannan hadisi ya ce laisa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. Khamsi awaqin ma'ana min alwariqi, na daga azurfa, min alfidda, shine dirhami 200. Idan bai kai ba to ba zai zama akwai zakka a kansa ba. To dirhami 200 yana daidai da dinari 20 na azurfa, dinari 20. To dirhami 200 ko dinari 20 ko abun da kimansa ya kai wannan daga cikin kuɗi su ne zakka ke wajaba a kansu. Wato su ne ake cewa al'auraqun naqadiyya, takaddu wanda suke tsayawa a matsayin kuɗi. Wannan shine nisabi kenan. A yanzu a wannan satin a naira sai ka mallaki 3,886,640 zakka ta wajaba a kanka. 3,886,640. In ka mallaki wannan a yanzu sai a ce zakka ta wajaba a kanka in dai sun shekara ko uwar kuɗin ya shekara, riba ta cika tasu. To wannan yakan yi sama yayi ƙasa ne, yakan yi sama yayi ƙasa. A satin da ya gabata 4,029,680 a satin da ya gabata. So yanzu kuma ya ƙara me, ya yi ƙasa kenan, zai iya yin kuma sama. Kada ko ne ya ce kuskure ne ko saboda wancan satin na ce miliyan 4, ba kuskure ba ne, ina bibiya ne. Saboda haka wancan satin miliyan 4 da dubu ashirin da abun nan da tara da wani abu. Wannan satin kuma ya dawo 3,886,000 da wani abu. So yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa. To sannan kuma zakkan ba ta wajaba ko da ka mallaki nisabin har sai shekara ta zagayo a kansa. Kamar da ya tabbata a hadisin Abu Dawud da Ibn Majah, la zakata fi malin hatta yahula alaihi alhawl. Babu zakka a dukiya har sai shekara ta zagayo wato ainihin a kanta. Kenan zagayowar shekara sharaɗi ne na wajibcin zakka. To amma banda amfanin gona, shi ko shekara bata zagayo ba yana nuna kawai shi zakka na wajaba a kansa, saboda Ubangiji ta dace wa atu haqqahu yawma hasadi. Ku ba da zakka na amfanin gona ranan da za a girbe, ma'ana idan ya nuna kenan. To shi zakka amfanin gona ba sai ya shekara ba, amma kuɗi da dabbobi sai sun shekara. To sai dai kuɗin jarin ne zai shekara. Da kana da 10,000 yanzu, kafin baɗi da ta zagayo sun kai miliyan 4 da wani abu nisabin zakka, dole ka cire. Saboda.
Saboda haka riba tana bin uwar kuɗi. Da ce ba raiwar haka kuɗinka 10,000 ne, amma yanzu sun kai miliyan 4, zakka ta wajaba a kanka. Saboda uwar kuɗin ake duba ya shekara ko bai shekara ba. Haka idan kana da dabbobi, ƙila ba su wuce biyar ba, shanu biyar ko 10, zuwa bana sun kai shanu 30, to da sai a ce zakka ya wajaba a kanka in wa'innan goman su suka haifi guda 20 ɗin nan. Duk da cewa yana da wuya, ita saniya kamar mutum ne, a shekara sau ɗaya take haihuwa. Kada wani ya ce ni ba bafulatani ba ne. To sai dai za ta iya haifan sama da ɗaya ko, shi ma yana da wahala ta haifi sama da guda ɗaya. To saboda haka kawai dai a taƙaice idan iyayen garken suka shekara, to in 'ya'yan an haife su kafin shekaran ta abin nan, iyayen 'ya'yan an haife su ba su cika shekara ba, amma kafin shekara ta zagayo an haifi 'ya'ya sun cika nisabi, to za a cire zakka. Kuma an zo kama ba za a kama yaran ba, ba za a kama 'ya'yan ba, za a kama manyan ne wanda suka kai a cirewa zakka. Za mu yi bayani yadda za a cire zakka. To muna magana zakkan dukiya. Idan dukiyanka ta kai nisabi ta shekara, dole ka cire zakka. Idan jarinka ya shekara ko da riba ba ta shekara ba, sai ka cire zakka. Idan yau ne ranar cire zakkanka, jiya ne ka samu riban da ya cika ta nisabi, to yau za ka cire zakka. Saboda haka ribhul hauli ribhul asali ne. Saboda haka in dai asalin ya shekara, to riba ma ta shekara. Sannan me za ka cire? Za ka cire rubu'ul ushuri, rubu'ul ushuri, rubu'in ushuri. Ka kasa 10, ka ɗau kashi ɗaya shi ko ka kasa shi huɗu, to ƙwaya ɗaya shine zakkan, kashi ukun ka mayar cikin kashi tara ya zama naka. Shine rubu'in ushuri. Wato shine ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya, lissafi mafi sauƙi kenan. Ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. Mun fahimta? In an ce ushuri kashi ɗaya cikin 10, kowanne ka kasa shi hurhuɗu, kaga hurhuɗu sau 10 ya zama 40. To sai ka ba da kashi ɗaya. So zakka ba wahala. In ka da miliyan 40, miliyan 1 kawai za ka bayar. Ba wahala. Sai sun yawa ne mutum yake ganin girman abu. To sai abin da ya shafi amfani abin nan dabbobi. To dabbobi, zakkan dabbobi su ne suke da wahala. Nau'o'in dabbobin da ake cirewa zakka guda uku ne: al'ibil, wal baqar, wal ghanam. Al'ibil su ne raƙuma, albakar shanu, alghanam kuma tumaki da awaki. Tumaki da awaki jinsi ɗaya ne. Shi yasa inda kana da tumaki 20, awaki 20, zakka ya wajaba a kanka. Kaga ba abin nan duk jinsin su guda ɗaya ne, a gida ɗaya suke. Kamar nau'i nau'i ne na wake, da farin wake da jan wake, duk sunansa me? Wake. Alqatani sunansu da larabci. Saboda haka duka in dai ka haɗa ya zama nisabi, to zaka cire zakka. To haka tumaki da awaki. To inda zakkan dabbobi yake da wahala, shi ba za a ce ka kasa kaza ka ba da kaza ba, ko in ya kai kaza kawai shine, a'a. In ya kai kaza zaka cire kaza, in ya kai kaza kaza. Gara ma na shanu ne suke da wahala, 30 40 kawai. Idan muka ɗauki raƙumi, idan ya kai 10, ya kai raƙumi 5 shine nisabinsa. To shi kuma ba raƙumi ɗaya zaka bayar ba, zaka ba da rago guda ɗaya ko tinkiya ko akuya wanda ta kai wato ainihin shekara, ita zaka bayar. To duk biyar ka ba da ɗaya har ya kai 24. Kaga idan 10 ne zaka ba da tumaki biyu kenan, 15 tumaki uku, 20 tumaki huɗu, 24 ma tumaki huɗu. Sai ya kai 25 sai a ce ka ba da bintu makhadin, raƙumi, ko mu ce taguwa ta mace wanda ta kai shekara ɗaya. To a nan daga akwai wani abu da ake cewa lauƙas, shine alwaqsu kenan, jam'in sa al-auqas. Shi wannan na tsakanin ba a cirewa. Kaga daga raƙumi biyar har tara tinkiya ɗaya ne, sai ya kai 10 biyu. Daga 10 nan har 14 tinkiya ɗaya ne ko akuya ɗaya, sai ya kai 15 sai a ce uku. Daga 15 har zuwa 19 guda uku za ka bayar, tumaki uku ko awaki uku, sai ya kai 20 sai a ce huɗu. Daga 20 har zuwa da biyar, duk ai har zuwa da huɗu, afuwan, duk guda huɗu za ka bayar. Sai ya kai 25 sai a ce to yanzu an koma kuma fitar da raƙuma. Idan ya kai 25 har zuwa 35 bintu makhabin za ka bayar, ‘yar mai naƙuda.
Wanda an haife ta har uwarta ta yi ciki, shine ta kai shekara 1 kenan, ta shiga na biyu, har zuwa 35. Ka kenan daga 25 da shida, 34 da biyar duka baya canjawa. Wayannan ƙasar su ne ake ce musu auqas, su ne alwaqsu kenan. To idan suka kai 36 har zuwa 45 za a ba da bintu labuni, yar mai shayarwa mace, raƙuma mace, tago abin nan taguwa kenan, wanda ta cika shekara 2 ta shiga na uku, wato har an mata kanwa, kan ana shayar da kanwa, shine bintu labuni. Daga 46 har zuwa 77 za a ba da hiqqa, a 75 afwan. Daga 46 zuwa 75 za a ba da hiqqa. Hiqqa ita ce ɗaruqatul fal, wanda ta kai ta yi barbara, wanda ta kai ta barbari ta goyi. To shi kuma daga shekara 3 ya shiga na huɗu. To daga 46, daga 76 afuwan, daga 76 kuma zuwa 90 za a ba da binta labuni, ‘ya'yan masu shayarwa guda biyu mata, bintu labunin, bintu labunin guda biyu, wanda suka cika shekara biyu biyu guda biyu. So za a bayar a guda daga 76 zuwa 90. Daga 91 zuwa 120 za a ba da hiqqata ne, wato hiqqa guda biyu, wanda ta kai shekara 3 ta shiga na huɗu. To idan sun ƙaru akan 120 sai a ce kowane 40 bintu labuni, kowane 50 kuma hiqqa. Idan 40 ne za ka ba da bintu labuni, in 40 sau biyu ne bintu labunin guda biyu, su ne 80 kenan. Idan 90 ne fa, kaga za ka ba da bintu labuni da kuma hiqqa kenan. Ƙwaya 40 bintu labuni, ya shekara 2 ta shiga na uku, 50 ɗin kuwa sai ka ba da hiqqa shekara 3 ta shiga na huɗu. To haka za ka yi ta lissafi. Bintu labunin 40, 50 kuma hiqqa. Bintu labunin 40, 50 hiqqa. Saboda haka kenan idan daga 40 in ya kai 50 hiqqa, daga 50 har zuwa abun nan, har zuwa 80 har 79 duk hiqqa ne za ka bayar. Sai ya kai 80 sai ka ba da guda biyu bintu labuni. Daga nan har zuwa 89 za ka ba da bintu labuni biyu, yana kai 90 kuma za ka ba da hiqqa da bintu labuni. Haka ake lissafi. Wannan shine zakkan me? Zakkan raƙuma. Zakkan raƙuma kaga yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske saboda lissafe lissafe. To idan ka tafi shanu, su kuma shanu sai sun kai 30 suka cika nisabi. In ta kai 30 za a fidda tabi'i ko tabi'a, sa ɗan shekara 1 ya shiga na biyu, ko saniya ta mace ya shekara 1 ta shiga na biyu, kamar yadda ya zo a hadisi, ko mace ko namiji zaka iya bayarwa a guda 30. Daga nan kuma har sai sun kai guda abin nan guda 40 shanu. Kaga har 39 duka ya shekara 1 ne, ta ce tabi'i, karsana kenan. To idan kuma ta kai abin nan ya kai guda 50, ya kai guda 40, to nan ne zaka ba da musinna, wato wanda ta cika shekara 2 ta shiga na uku. To su kuma shanu ba matsala, 30 za a ba da tabi'i mai bin uwarsa kenan, ɗan shekara 1. 40 kuma musinna wanda ya cika shekara 2, kaga an yaye shi kenan, shekara 2 ya shiga na uku. To shi aka ake lissafi. Saboda haka na shanu shi bai da matsala. To sai ghanam, su ne tumaki da awaki, su kuma sai sun kai 40. In an ba da 40, in ya cika 40, to za a ba da tinkiya ko akuya guda ɗaya wanda ta kai shekara. Tinkiya ko akuya guda ɗaya wanda ta kai shekara. Daga 40 ɗin nan har zuwa 120 ƙwaya ɗaya za a bayar. 40 ƙwaya ɗaya, 50 ɗaya, 60, 70, 80, 90, 100, 110, har 120 duk guda ɗaya ne. Kaga ya ninka sau nawa? Sau uku. 40 ta ninku sau uku, amma tinkiya guda ɗaya za a bayar. In awaki ne akuya guda ɗaya, suna haɗe tinkiya da awaki sai a duba wanne ya fi rinjaye, tumakin ne suka fi rinjaye ko awakin, sai a cire cikin wanda suka fi rinjaye. In sun zama daidai wa daida kuma duk wanda ka cire yayi.
To daga nan har ya kai 121. Idan tumaki suka kai 121, to nan ne za a ba har zuwa 200, nan kuwa za a ba da tumaki guda biyu. 121 tumaki biyu, 130, 140 har zuwa 199, duk tumaki biyu ne. Wannan shi ake cewa auqas. Daga 40 har 100 da har 80 ta ƙaru ba zakka kenan. Yanda ka cire na 40 haka za ka cire. Daga 121 har 199, ka guda 70 da wani abu sun ƙaru, amma duk guda biyu za ka bayar shi kuma. To sannan daga 200n nan, idan ɗaya ta ƙaru ya zama 201 har zuwa 300, to za ka ba da tumaki guda uku ne. Za ka ba da tumaki guda uku. Kowane 100 ka ba da nawa? Ɗaya. To daga nan kuma lissafi kawai ya zama kowane 100 ka ba da ɗaya, kowane 100 ka ba da nawa? Ka ba da ɗaya. Idan kana da tumaki 300, guda nawa za ka bayar? Guda uku. To in kana da 399 ma, guda ukun za ka bayar. Sai ya cika 400 sai ka ba da huɗu. Kaga daga 300 har da 99 duk lauƙas ne. Kamar yadda daga 200 har zuwa 299, 99 nan ba ka cire musu zakka ba. Ɗaya na ƙaruwa in ya cika 300 sai ka ce abin nan tumaki guda uku. To haka lissafin yake tafiya. To shi ma kaga zai yi ta tafiya sai ya kai 200, ya wuce 200 sai ya abin nan sai abin nan sai ya canja. In ya wuce 200 sai ya canja. To wannan lissafi na dabbobin nan riƙe su yana da wahala. Amma na saniya ko daga bacci ka tashi za ka iya bayarwa. Amma na raƙumi, kuma na raƙumi ba a cika ma tambaya ba a ƙasar nan, saboda ba a cika kiwon raƙuman ba. Ba a cika ma tambayan mutum bare ya haddace shi. Haka nan awaki, wa yake da tinkiya 120 yana da wahala. Saboda haka duk masu shi suna jeji, kila ba su san ma zakkan ta waje ba a kansu ba. To duk wannan lissafe lissafen sai kaga yana da wahala riƙewa. Lokacin muna karatu a Kano, na taɓa samun wani malamin mu na zaure, nace ni na kasa haddace zakar raƙuman nan, ya zai zana min yadda zan haddace? Kuma wallahi ya zana min a ƙasa cikin sauƙi yadda zan iya haddacewa, amma sun zube yanzu. Zanen da ya min ma ni ba zan iya tuna wani irin zane-zane ba, kuma daidai da wannan bayanin da na yi. So saboda ba abu ne wanda yau da kullum yake faruwa ko ake tambayan ka shi. Nau'i na uku shine zakkan amfanin gona, shine alharf. To shine ma yudda karwa yukta, ba kowane abinci ba, abin da ana iya ɗaukan sa abinci yau da kullum yana karɓan ajiya. Shine kaman gero, kaman dawa, kaman masara, kaman shinkafa, kaman irin su wake, irin su alkama. Masara da dawa duk sunan su ɗaya da larabci, sunan su zura, azzura, ba azzurra ba kamar yadda suke cewa azzura. To in kana so ka bambance ka ce zura shamiya ita ce masara, zura yamaniya kuma ita ce dawa. Saboda haka in ka je ƙasashen Sham za ka ga masara suke noma, in ka je Yaman kuma za ka ga dawa suke noma. Ma gero sunansa adduhu. To wannan kaga duka sunan su zura, amma duka nau'i biyu kowanne zaman kansa yake. Ko masara tana zaman kanta, dawa tana zaman kanta. Wake kuma zaka samu ya kasu kashi kashi, ya kasu kashi bakwai. Sai ko kai ma gida zaka iya kawo biyar kan, akwai jan abin nan, akwai mai bakin hanci, akwai farin hanci, a farin ma akwai jan wake. Jan waken ma shi ma yana da sunaye daban-daban idan ka abin nan. To amma guda bakwai da malaman fiqh suke kawowa su ne abun nan: basilatun, julbanu, fulun, adasu, wa himmasun, wa lubiya, wa turmusu. Akwai basila, akwai julban, akwai ful, akwai adas, akwai himmat, akwai abun nan lubiya, akwai turmus. To in ka je ƙasashen da suke noma waken kala-kala, sai kaga kowane kwaɗe kuma yana da nau'i guda biyu. Basila guda biyu, turmus guda biyu, lubiya guda biyu, fulun, su adas, kowane kaga kuma akwai guda biyu. So a Jordan duk na gansu, guda ɗaya ne ban gani ba, basila. Na ce ina zan same shi, aka ce sai ka shiga Iraki. A ƙasar Iraki akwai basila, sunan ba su da shi, amma kowanne guda biyu, nau'i biyu ne. Amma wakenmu na nan sunansa lubiya ba ful ba. Mu muna faɗan ful da larabci, muna ɗaukar shi ne wannan waken mu. A lubiya sunan waken mu, lubiya nau'i biyu ne. So da haka waken mu wannan da muke noma muke ci sunansa lubiya.
So wannan shine nau'i na amfanin gona wanda ake cirewa zakka. Kaga irin su yalo kenan ba a cire musu, su goiba, kayan marmari, su ayaba, irin su kayan lambu, kama a ce maka tumatur, tattasai, irin su yakuwa da alayyahu, duka waɗannan ba a cire musu, su inabi ba a cire musu zakka. To me nisabi na amfanin gona? Shine ausuki 5, kamar yadda ya zo a hadisi, laysa fi ma duna khamsati ausuqin sadaqa, sai ya kai ausuki 5. Kenan daga ausuki 5 yayi sama za a cirewa zakka. Muka ce kowane ausuki ɗaya shine sa'i 300, abin nan sa'i 60. Saboda haka ausuki 5 zai baka sa'i 300, shine buhu 6. Akwai wasu ma'aikatu na shari'a da suka gwada suka ce buhu 6 irin buhunan mu, kaman ka ce baba gana ko baba gana, to irin su buhu 6. To zai yawa a wasu buhunan kuma ya wuce 6, a wasu buhunan kuma bai kai 6 ba. Amma dai sa'i sananne ne irin wanda ake mudun nabi da shi ɗin nan, amma babban ba ɗan ƙaramin ba. To duk abin da ya faru, duk abin da ya ƙaru kuma shi sai ka cire masa zakka. Shi bai da lauƙas da shi da kuɗi. Naira 1 in ta ƙaru tana cikin lissafi, kwano 1 in ya ƙaru na amfanin gona shi ma sai ka cire masa. Saboda haka buhu 6 zakka, buhu 6 da kwano 1 zakka, buhu 6 da rabi zakka, kowanne za ka kasa 10 ka ba da kashi 1 idan ruwan sama ne ya shayar maka, ko baka sha wahala wajen shayarwan ba. Amma in kai shayar da kanka, ka tona rijiya kana turo ruwa ko kana ɗiba kana watsawa, to wannan za ka ba da kashi 1 cikin kashi 20, shine nisful ushuri. Idan ruwan sama ne ko baka sha wahala ba, sanyin wurin ne kawai ya girma maka da amfanin gonanka, ba kai ka shayar ba, ka kasa 10 ka ba da kashi 1 ya kan nisabi, shi ma ba wahala ne. Amma dai ya fi na kuɗi tsada da sauransu. Kaga shi yanzu in kana da buhu 100, ka noma buhu 100, za ka ba da buhu 10. Wanda ya noma buhu 1000 fa, buhu 100 zai ba zakka. Kaga wai mai imani ba kowa ne yake, ya zaga wata ya noma buhu 1000 ba za ka ji zakkansa ba. Dan buhu 10 ya raba ya ce ya raba zakka, to sai ka raba buhu 100. Akwai mai noma buhu 10,000, wanda ya noma buhu 10,000 sai ya raba zakkan buhu 1000. Kaga ai dole garin a san cewa an cire zakka, ko da babban gari ne. To wannan shine zakkansa. Amma in kai ka shayar da wani abun nan da guganka ko da wani famfonka, to wannan kuma zaka ba da duk buhu 100 zaka ba da buhu 5 ne maimakon buhu 10. Buhu 1000 ka ba da buhu 50, ka kasa 20 ka ba da kashi 1, shine nisful ushuri. Wannan saboda hadisi ingantacce, hadisin da Bukhari ya rawaito, manzo sun ce fi ma saqati as-sama'u wal uyun aw kana athariyan al-ushru wa fi ma suqiya bin nadhi nisful ushur. Duk abin da sama ne ta shayar ko kuma idanun ruwa ne ya dinga bubbuga, shine ya dinga bubbuga kawai, kai ba kai ba, a wurin kawai ruwa ya dinga bubbuga ya shayar maka da shinkafar ka, baka sha wahala ba, to zaka ba da rabin ushur, abin nan zaka ba da kashi 1 cikin 10. Ko kuma ya zama asariyan, shine sha da kwaɓe, suna ce masa alba'alu, wato shine ruwa ya taru a nan da ya janye sai ka zo kai shuka, wannan sanyin kawai ya shayar maka da me, da amfanin gonanka, ba ka yi ƙara ruwa ba kuma ba wani ruwan sama, nan ma za ka ba da kashi 10, kashi 1 cikin 10, don baka sha wahala ba. Gana ke duk hanyar da ba wahala ka sha ba, kashi 1 cikin 10, in ka sha wahala kuma kashi 1 cikin 20. Wannan a taƙaice shine bayani akan nisabin zakka da abin da ake cirewa. Sai hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man tasaddaqa bi'adli tamratin min kasbin tayyibin wa la yaqbalu Allahu illa at-tayyib fa inna Allaha yataqabbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Wannan hadisi Imam Bukhari to shi wani babin da ya ce babun as-sadaqatu min kasbin tayyibin, babin da ke bayanin yin sadaka daga sana'a wanda take ta halal, nan ne Allah yake karbanta. Man sana'anka ta haramun ne ko kuma haramun ne kuɗinka, in ka yi sadaka ma to Allah bai zai karɓa ba, don ba a karɓa sai mai tsarki. Shi mai tsarki ne, ba a karɓa sai mai tsarki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sassama ya ce, man tasaddaqa bi adli tamratin, wanda yayi sadaka da abin da ya kai kiman dibino, Dibino ƙwaya ɗaya shine tamratun. Wannan ta'ul marra ake ce masa a nahau, ta'ul marra. In ka ce tamrun, to dibino da yawa. In ka ƙara ta'un, tamratun, ya zama dibino ƙwaya ɗaya. Kaman baƙarun, shanu, baƙaratun, saniya guda ɗaya. Usarun, family da yawa, usratun kuma family guda ɗaya. To haka akwai irin wayannan wato lafuza ɗin. To duk wanda ya sadaka ko da da kiman ƙwallon abin nan dibino ne kwa ɗaya, sawa'un dibino ne ka bayar ko wani abu da kimansa kamar dibino, kamar wata alawa misali, ko wani lemo ko wani abu, ma'ana komin kankantan abun, min kasbin tayyibin, daga sana'a tayyibin ta halal, ka bayar daga sana'a ta halal. Sai ce wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba. Wannan jumla ce i'tirabiyya. Allah baya karɓan sadaka sai idan da sana'a ce mai tsarki aka samu sadaka, sai idan na halal ne kuɗi, sana'a Allah yake karɓa ya ba da lada. Sai ce to duk wanda ya bayar daga sana'a ta halal, fa inna Allah yataqabbaluha, Allah yana karɓan wannan sadakan bi yaminihi, da hannun damansa, thumma yurabbiha, sannan ya reni wannan sadakan li sahibiha, ga mai ita. A dinga renonta tana karuwa. In an ce renon abu, abu mai karuwa, kamar kana renon gonanka, kana renon yaronka, kaga girma yake yi. To Allah zai dinga renon wannan sadakan ko da bai wuce kullun abin nan ƙwayan dibino guda ɗaya ba. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yanda ɗayan ku yake renon ɗan dukushinsa, shine ɗan ƙaramin doki. Tun yana ƙarami kana renonsa har ya girma, har ya zama za a iya hawansa a yi sukuwa da shi ko yaƙi da shi. To haka za a dinga, Allah zai dinga renon wannan sadakan hatta ta kuna mislal jabal, har sadakan ta zama kamar ƙaton dutse, babban dutse ba irin wanda ake wucewa a hanya ba, dutse na hannu ba. Zai girma ka gan shi kamar manya-manyan duwatsu wanda suke kafe a ƙasa. Wato ladan zai girma ya zama kamar haka. To aka ce sana'a ta halal, saboda duk abin da za ka yi na ibada, in dai sana'an ba ta halal ba ne fa, to kana ɓata lokacin. Don inna Allah tayyibun wa la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, ba karɓa sai abu mai tsarki. Saboda haka idan har haramun ne dukiyanka, to sadakan da kake fa ba zai goge maka wannan haramun din ba. Kar kai tamanin cewa falalan da ake faɗa na sadaka in ka bayar shikenan haramun din ya gogu. A ba zai gogu ba, don Allah bai karɓa ma ballanta na ya gogu. Saboda ga masu cin riba da ake ba su fatawa su dinga sadaka da riban, da wannan gurguwan fatawa ce. Yawa in dai kai mu'amala na riban, laifinka na riba yana nan ko da ka yi sadaka da riban, ko ka yi sadaka har sai ka tuba ka daina. Saboda Allah ma bai karɓi wannan sadakan ba kwata-kwatanta, bai zai karɓe ta ba. Hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud. Manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu sadaqatan min ghululin wala salatan min ghairi duhuri. Allah baya karɓan sadaka daga kayan sata na ganima wanda ba a riba ba. Duk kaya na al'umma wanda ba a riba ba sai ka ɗauka kai sadaka da shi, Allah bai zai karɓi sadakan. Zai karɓi sadaka daga kayan ganima da ba a riba ba, sata ne. Ba zai karɓi sadaka na kayan gwamnati da ka ɗiba na zalunci ba, kayan talakawa kenan. Ba zai karɓi sadaka na wani abu da ka sato ko kai fashi da makami ko kuɗin fansa ko wani abu ba. Allah baya karɓa saboda wannan ba mai tsarki ba ne. Kamar yadda baya karɓan sallah sai in kana da tsarki. Hadisi ne ingantacce. Baya karɓan sallah sai idan ka yi tsarki. Haka baya karɓan sadaka sai in ta halal ne. In ta haramun ne bai zai karɓa ba. To sai malamai suka yi saɓani dangane da aikin haji. Idan mutum ya aikin haji da kuɗi na haramun, kuɗin sata ko kuɗi na ƙwace ko na satan gwamnati, sai ka biya maka miliyan 4.5 in bana za ka tafi ila, sai ka biya maka ka je, shin Allah ya karɓi aikin hajjin ka ko bai karɓa ba? Saboda kuɗin na haramun ne. Wasu suka ce bai karɓa ba, ai kuɗin haramun ne, ai kuɗin haramun ne. Wasu kuma suka ce a za a karɓa. Wanda suka ce ba za a karɓa ba, saboda akwai hadisi da yake cewa idan mutum ya je aikin haji da kuɗi na haramun, in ya ce labbaika Allahumma labbaika, ma'ana ya Allah na amsa maka amsawarka, to sai mai kira ya kira shi sai ce la labbaika wala sa'adaika, zaduka haramun wa hajjuka ghairu mabrur. Ba a amsa maka ba, kuma ba za a taimake ka ba, domin guzurinka na haramun ne, aikin hajjinka ba mai kyau ba ne.
Aikin hajinka ba mai kyau ba ne. To da wannan hadisin sai suka ce ba za a karɓi aikin hajin ba, amma hadisin bai inganta ba, da'ifi. Amma dai da yawa malamai sun tafi akan wannan. Har wani yana cewa idza hajjta bimalin asluhu suhutun fama hajjta walakin hajjatil 'ir. La yaqbalu Allahu illa kulla salihatin ma kullu man hajja baita Allahi mabrur. Idan kai aikin haji da dukiya ta haramun, ya ce to jama'a dai sun yi aikin haji, kai kuma kai rikiya, ba aikin haji ka je ba. Dai haramun ne dukiya. Yace don Allah baya karɓa sai abu wanda yake na halal. Saboda haka ba duk wanda ya aikin haji ba ne aikin hajin sai ya zama karɓeɓɓe ba. Wasu malamai suka ce haramun ɗinsa yana nan, la alhakin haramun ɗinsa, amma aikin hajinsa kuma karɓeɓɓe ne. Me yasa? Suka ce ai ba da kuɗi ake aikin haji ba, da jiki ake yi. Kawai kuɗi su za su kai ka Makka ne, za su kai ka Makka ne. Saboda haka daga Najeriya ka tafi Makka, ko daga wani gari ka je Makka. Amma in ka je Makka ɗawafi da jikinka za ka yi, sa'ayi, harama duka da jikinka za ka yi, tsayuwan Arfa da Muzdalifa, kwanan Muzdalifa da Mina da jifa, duk wannan da ƙarfinka za ka yi. To kaga kenan ƙarfinka ne aiki ba kuɗinka ba. Kuɗi kawai hanya ne na zuwa Makka. Don shi yasa kaga shi wanda yake Makka ma ba buƙatar ma wani kuɗin guzuri, abin nan kuɗin mota ko wani jirgi da zai kai shi. Suka ce to aikin hajjinsa wato yana nan. Wannan shi ne zancen da ya fi rinjaye. Aikin hajjinsa na nan, amma alhakin kuma abun nan ɗinsa na nan, satansa na nan, ko cin haramun ɗinsa yana nan. Da wancan hadisi ya inganta da ya raba rigima, to bai inganta ba. Misalinsa shine kaman ka saci ₦200 ranar Juma'a, ka sata, sai ka ba wa ɗan Keke NAPEP 200 ya kai ka masallacin Juma'a, sai ka je kai sallar Juma'a. Juma'a ka ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ai ba da 200 kai sallar Juma'a ba, da jikinka ne. Amma alhakin satan 200n ka yana nan, yana nan shi kuma. Allah zai tambaye ka akan wannan, sai dai shi ya fi maka ko ka biya shi. To shine misalin zuwa Makka da kuɗi na haramun. Ba mun ce a dinga ɗiban kuɗin haramun ne ana zuwa Makka ba fa, ku fahimta. Don Allah sai ya tambaye ka wannan kuɗin haramun ɗin. Allah bai zai yafe maka ba, sai masu haƙƙin sun yafe maka. Matsala ta gaba shine da aka ce hatta ya kuna mislal jabal, zai zama kaman babban dutse. Kenan a sai zaka iya aikin alkhairi ɗan kaɗan, sai ka je lahira kuma ka samu ladan babba ne. Ka samu ladan a sai yana da girma. Shi yasa manzala ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'an, karkare na aikin alheri, ha karkare na shi zai zama babba, sai ka je ka samu tarin lada, musamman ma sadaka. Ubangiji ta ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shafi albarkar riba, amma yana sa wa sadaka ta zama mai albarka ita kuma. Kana bin wani bashi ya kasa biya, in ka ce ka yafe masa, ka yi sadaka, sai Allah ya sa albarka wannan sadaka. In ka je lahira ka samu lada mai yawa. In kuma ka ce to tun da ka kasa biya na yau, sai ka ƙara min 1,000, sai zo biya ka da 10,000 ne baka 11,000, to Allah zai shafe wannan 11,000 albarka, ba wani amfani da za ta maka na kirki. Sai ka kashe ta, ka rasa ta ina ma ka kashe ta. Saboda haka sadaka akwai albarka a cikinta. Sannan ya daidai da faɗin Allah ta'ala, masallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misali wanda ya ciyar da dukiyansa fi sabilillah kamar ya shuka ƙwayan hatsi ne guda ɗaya, sai ya tsirar da zangarniya guda bakwai. Kowane zangarniya ɗaya akwai ƙwayan hatsi guda 100. Kaga 100 100 sau bakwai, 700 kenan. Ka ba da ɗaya Allah ya ninka maka sau 700, kai hanninkin da ya fi wannan ma Allah yana ninka wanda ya ga dama fiye da haka. Ubangiji subhanahu wataala mai yalwan wato ainihin falala ne. Sannan kuma shi sadaka idan ka bayar fi sabilillahi har a nan duniya za ka ga sakamakon abun kafin a je lahira. Hadisi ya inganta a Bukhari, manzo sama ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani. Yaqulu ahaduhuma allahumma aadi munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma aadi mumsikan talafa. Babu wani wanda zai waye gari, ba ran da za a waye gari face mala'iku biyu sun sauko. Ɗaya zai ce ya Allah, duk wanda ya ba da dukiyansa fi sabilillahi ka me masa, haka mala'ika ɗayan yake roƙon Allah. Kaga mala'iku ko Allah zai karɓi addu'arsu don ba sa sabawa Allah. Ɗayan kuma ya ce ya Allah, duk mai riƙewa ba bayarwa, Allah ka halakar masa da dukiyan, ka cire mata albarka. Shi ma za a karɓi addu'ansa.
To kaga tun a nan duniya in ka bayar za a sa albarka a dukiyanka. Sannan ga farin ciki da daɗi a zuciyanka da zaka dinga ji na cewa kana sadaka, shi ma wannan ya ishe ka me? Ya ishe ka walwala. Kuma ba a ce ka bayar duka gaba ɗaya ba, ɗan gwargwadon hali yanda Allah ya fore maka, ba duka zaka ɗiba ba. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, daidai wa daida. Kar ka zama mai rowa, kuma kar ka bayar gaba ɗaya daga baya ka zo ka zauna abun nan kana nadama kuma akan abun da kai. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqauda maluman madhura. Saboda haka kar ka zo kuma ka bayar duka, ka zo kana ta nadama me yasa ka bayar. Allah ya jarrabe ka a ce maka babu na cefe ne, ba kaza ba kaza, kuma ka dinga jin haushin me yasa ka bayar duka. Ila kaga imanin ka ba irin na Abubakar ba ne. In Abubakar ne bai da matsala, ya bayar duka kuma ba damuwa. To in kuma ka zama marowaci kuma za a zage ka, za a ce kai marowaci. To saboda haka ka bayar tun a nan duniya, Allah ya sa albarka a dukiya. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, huwa shi ba ne, an Harithata bin Wahab radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu tasaddaqu fa innahu ya'ti alaykum zamanun yamshi ar-rajulu bi sadaqatihi fala yajidu man yaqbaluha يقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها فأما اليوم فلا حاجة لي بها. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi wani babin da ya ce babun as-sadaqatu qabla ar-raddi, babin da ke bayani kai sadaka kafin a daina karɓa, kafin wani zamani da zai zo a daina karɓan sadaka. Yace an Harithata bin Wahab, daga Haritha dan Wahab radiyallahu anhu kale ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tasaddaqu, ku yi sadaka, ku yi sadaka yanzu, fa innahu ya'ti alaikum zamanun, wani zamani dai zo muku, yamshin rajulu bi sadaqatihi, mutum zai dinga tafiya da sadakansa yana ribawa ko don ya riba, fala yajidu man yaqbaluha, ba zai samu wanda zai karɓi sadakan ba. Zamani ya canja, yanzu ba maganan kuɗi ba ake yi, kuɗi ba su da amfani a lokaci. Yaqulu rajulu, in ka kaiwa mutum miliyan 100 kace masa ga sadaka, sai ya ce maka law ji'ta biha bil amsi laqabiltuha, da jiya ka zo da sadakan nan da na karɓe ta, fa amma yawma, amma yau fala hajata li biha, ba da buƙatar ta, ni ma na samu mai karɓa zan bashi. Duk da ake son kuɗin nan, akwai ranar da za a zo a baka ka ce baka buƙata, sun zama ciyawa kawai, ba su da amfani, duniya ta zo ƙarshe. Yanzu ya za ka cika da imani shine damuwanka, ya za ka samu ka yi sujjada ko da guda ɗaya ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim irin wannan. Manzo sun ya ce taqi'ul ardu aflaza kabidiha amsal al-ustuwani min adh-dhahab wal fidda fayaji'u al-qatilu fayaqulu fi hadha qataltu, wa yaji'u al-qati'u fayaqulu fi hadha qudi'a ar-rahimi, wa yaji'u as-sariqu fayaqulu fi hadha qudi'a yadi, thumma yad'unahu fala ya'khuduna minhu shay'a. Manzo sun ya ce wani zamani dai zo wanda ƙasa za ta dinga amayar da yanki-yanki na hantanta na zinari da azurfa, wato za ta dinga zubar da kuɗi misalin ginshiƙai, kamar ginshiƙen masallacin nan, haka zinari da azurfa zai dinga fitowa. Don Allah zinari ko dunkulin hannunka ka samu ba ƙaramin kuɗi ba ne. To kamar filoli na masallaci, manya-manyan filoli, haka azurfa za ta dinga fitowa, ba sai ka tona ba fa, ka san ana mutuwa wajen tonon ma a yanzu. To ba maganan ka je ka tona, haɗari ne, kawai za ta dinga fitowa kawai. Sai kaga kawai zinari a gabanka kamar mota ko fiye da girman mota. Sai kaga wanda ya taɓa kashe wani saboda kuɗi sai ce a saboda wannan ne fa na kashewa ne, gashi yanzu a banza na kashe shi a banza. Wanda ya yanke zumuncin sai ya ce wanda aka yanke zumunci ko yanke ce saboda wannan ne fa na yanke zumunci na ko aka yanke min zumunci, saboda wannan ne muka samu matsala da ƴan uwana. Ka san uba sai ya rasu ai ta rikici kan gado kuma kamancin wannan. Barawo ya zo ya ce a akan wannan aka yanke min hannuna, gashi a banza. To haka za a zo a yi ta ganin abun, sun mai da'unahu wala ya'khuduna minhu sha. Haka za su bar kuɗin nan ba za su ɗau komai ba, ba abin da za ka ɗauka, ga dala ga naira ga waye, dan sun fito ba wanda zai ɗau wani abu. To ba su da amfani, ba su da amfani.
Me yasa ba su da amfani? Duniyan ta zo ƙarshe, me za ka yi da su? Kowa kawai ta kansa yake a lokacin. Lokacin ba wani buri, buri ya ƙare. Maganan buri ya ƙare a lokacin. Kana burin ka gina manya-manyan gidaje, ana tafiya lahira, ta wani gina manyan gidaje za ka ga alamu duk sun bayyana na tafiya lahira. Duk wani burin ka, duk kuɗin da ka tara a sito ko ka tara a banki bai ba su da amfani, ka ƙyale su kawai. To zamanin da ya zo, a sai dukiya ba komai ba ne, ba komai ba ne. Addini shine wani abu, shine wanda zai amfane ka. Hadisi na gaba, an Adi bin Hatim, ko shi ba ne, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yakthura fikum al-mal fayafidu hatta yuhimma rabb al-mali man yaqbalu sadaqatahu wa hatta ya'ridahu fayaqulu alladhi ya'riduhu alayhi la araba li. Wannan hadisin shi ma ina wannan babin as-sadaqatu qabla ar-radd, ayi sadaka kafin amira. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi. Qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu as-sa'atu, al-qiyama ba za ta tashi ba hatta yakthura fikumul malu, har sai dukiya ta yawa a cikin ku. Wato da za a ce a yanzu kowa ya zama mai arziki, to da duka an zama talakawa kenan. Kaga arziki yayi yawa ko yana hannun kowa masifa ne shi ma. Kai zaka gina wa kanka gida, kai zaka tona shadda, kai zaka kwashe bayan gidan, kai zaka ɗinka wa kanka riga, kai zaka noma wa kanka masara da shinkafa da zaka ci, komai kai zaka yi wa kanka. To kowa yana da kuɗi, kaga kowa zama lebura, ya zama talaka kenan, sai ka yi da kanka. Da shi yasa wani ya zama mai kuɗi, wani ya zama talaka ma yana da muhimmanci. Ko talaka ya taimaki mai kuɗi, mai kuɗi ya taimaki talaka. Sai dai na san ka fi son ka zama mai kuɗin akan ka zama talaka. Don kuɗin ne fi alkhairi, Allah ya sa ka zama mai kuɗi. In kuma talaucin shi fi maka alkhairi, Allah ya barka a yadda kake. Ko ba haka ba ne? Kowa da abin da ya fi masa alkhairi, Allah ta'ala ya sani. To dukiya za ta yawaita, fayafiza, sai ta dinga kwaranya akan hanya kawai, ka dinga ganin kuɗi kawai, kuɗi, dukiya. Duk abin da yanzu ya gagare ka na ga dinga ganin sa akan hanya kawai, ya ta zuba kawai. Sai zama yanzu ba dukiyar ne a gaban ka ba. Hatta yuhimma rabbal mali, har ya zama abin da zai dami mai kuɗi, man ya kabalu sadaqatahu, wa zai karɓi sadakansa? Yanzu damuwansa yana son yayi sadaka ba mai karɓa, ba tana ya samu ladan sadaka kawai. Wannan shine zai damu mai kuɗi. A yanzu kuma me yake damu masu kuɗi? Kuɗin ya ƙaru. Wace harka zan yi kuɗi na su haɓaka fiye da wannan? Wace harka zan yi in ninninka? Ba wai waye zai karɓi sadaka na ba, ga sunan ko masallacin nan ka zo ina ga dukiyar ka sai ta kare warwaso. To amma in lokaci yayi ƙarshen duniya, to waye zai karɓi sadakanka? Yasa ka ce kai sadaka din tun kafin wannan lokaci, tun kafin ka kai gargara, ka ce ina ma da za a dawo da kai duniya kai sadaka, ka zo mutumin kirki. To tun yanzu kai. Wa hatta ya'ridahu, har mutum ya tallata sadakan, shine ma'anar ya'ridahu, ya tallata ta, ya ce wani ga miliyan 10 sadaka fi sabilillahi, ga miliyan 100 sadaka, ga mota sadaka fi sabilillahi, ya dinga tallen ta fa duk inda ya samu mutane. Fa yaqulu allazi ya'riduhu alayhi, wanda yake tallata sadakan sai ya ce masa la arabali, ba ni da buƙatar sadakarka, ba ni da buƙata. Yanzu ina za ka zo kana sadakan kuɗi, da yawa masu kuɗi za su zo su shiga layi, ko ba haka ba ne? Makka idan ana raba sabil, za ga alhazai har wanda suka fi ƙarfin sabil din za ga suna layi suna karɓan abinci fi sabilillahi, sai ɗaya ɗaya. To za ka zo kana raba kuɗi a yanzu, masu kuɗin ma wasunsu sai sun zo suna bin layi suna karɓa. To amma a wannan lokacin talakawa ma za su ce a ba na buƙata, ni wannan ba shine a gabana ba. Zai ce ba shine a gabansa ba. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo sun ya ce wallazi nafsi biyadihi la yushikanna an yanzila alaykum Ibnu Maryama hakaman adala fayaksiru as-saliba wa yaqtulu al-khinzira wa yada'u al-jizyata wa yafidu al-malu hatta la yaqbaluhu ahadun hatta takuna as-sajdatu al-wahidatu khayran min ad-dunya wa ma fiha. Manzo sun ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, Annabi Isa dan Maryam ya kusa ya sauko. Wato duniya ta kusan tashi kenan, dan yanzu an ɗauke shi ne yana sama, ya kusa ya sauko ya zama mai hukunci mai adalci.
Zai zo ya karɓi shugabanci na duniya. To idan ya zo zai dinga kakkarya cross. Kun san cross ko? Wannan abun da kiristoci suke rataya a wuyansu. Me ma'anansa a wurinsu? Shine an tsire Annabi Isa, an kashe shi. Wannan alaman cross din alaman an rataye shi ne, an tsire shi. To ya zo sai ya kakkarya shi, ya ce ƙarya ne, ni ba a kashe ni ba. Saboda Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba. To zai kakkarya duk wani cross, zai karya shi. Alama ne na Kirista. Kiristocin ma jahilan Kiristoci ne suka yadda da wannan. Masu ilimin su sun san ba kashe Annabi Isa ba alayhi salatu wassalam. Yasa ma ne suka ce in ka sa cross a wuyanka kawai ka kafurta, ba a neman kai wani bayani. Ko ka ce don ado ne ka fita daga musulunci, don alama ne na wa'inda ba musulmi ba. To abin da zai fara yi kenan, wa yaqtulu khinzira, ya kashe alade, ya dinga kashe aladu. Ba yanzu suna cin alade ba, sun ce halan, Qur'ani ya haramta. Hurima alaikum almaytatu wad-damu wa lamul khinziri. To sai a zo a dinga, ya dinga kashe su, alade haramun ne, haramun ne, yana kashewa. Wa yad'u aljizyata, ya sauke jizya. Ai akwai jizya a musulunci, duk wanda bai yi imani ba daga cikin Ahlul kitabi, ya ba Yahudi ko ba nasare, ya ba da jizya, in ba jizya ba fa yaƙi. Qatul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ku yaƙi Ahlul kitabi wanda ba sa addini na gaskiya, ba sa haramta, ba sa addini na gaskiya shine ba sa addinin musulunci, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, shine ba sa haramta alade suna ci. Ya ce ku yaƙe su har sai sun ba da jizya. Suna makaskanta, sun ba da jizya kar ku yaƙe su, sai ku bar su su yi ta ba da jizya. To Annabi Isa in ya zo ba maganan jizya, ko ka musulunta ko a kashe ka kawai. To lokacin ma ai ba maganan ma karɓar musulunci, kisa ne kawai, jizya ta ƙare, sai yaƙi, sai yaƙi kawai. Kowa zai imani da shi, wanda bai imani ba, amma imani bai zai amfane shi ba. Wa min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Sannan ya ce fa yafidu al-malu hatta la yaqbalu ahad. Dukiya za ta dinga kwaranya, zai zama ba mai karɓa, ko ka bashi kyauta ko sadaka. Hatta takuna sajdatul wahidatu khairu min ad-dunya wa fi. Sujjada guda ɗaya ta fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Ka samu kai sujjada, farin cikin da zaka samu in ka samu kai sujjada ɗaya wa Allah, to yafi a baka duniya da abin da ke cikinta. Ba ka iya samu, ba ka iya. Amma fa ka san yanzu an shiga wani ɓangare na wannan zamani ko? Za ga mutane ba sa iya ibada, ba sa iya ibada. Wani zai ma a takure, a takure, wanda ta zama wajibin ma a takure, a takure zai yi ta. Maimakon ka yi ta kana cikin farin ciki, in ka yi ta kuma ka samu walwala, to sai ga ba kowa ne Allah yake ba shi daman yin wannan ba. To amma in wancan lokacin ya zo, za ga sallan ma ba a yi. Wannan wanda ake a masallaci, kamar ya tabbata hadisin Huzaifa. Sai can wani ya ce ni fa na tashi fa na samu iyayena da kakannina suna faɗan la ilaha illallah, wannan kalma ni kan zan ci gaba da faɗanta. Ita ta rage masa kawai. Wani kuma ma baya faɗanta ma. La ilaha illallah, amma ba sallah, ba azumi, ba waye, duk komi ya riga kawai ya wuce, ya zama yayi, ya zama tsohon yayi ma ba a tina shi ma. Wannan duk alama ne na tashin alkiyama. Hadisi na gaba, an Adi bin Hatim radiyallahu anhu qala kuntu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faja'ahu rajulani ahaduhuma yashku al-aila wal akharu yashku qata'a as-sabil faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amma qata'u as-sabil fa innahu la ya'ti alaykum illa qalilun hatta takhruja al-'iru ila Makkah bighayri khafirin wa amma al-'ailatu fa inna as-sa'ata la taqumu hatta yatufa ahadukum bi sadaqatihi la yajidu man yaqbaluha minhu ثم ليقفن أحدكم بين يدي الساعة ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان يترجم له ثم ليقولن له ألم أوتك مالا فليقولن بلى ثم ليقولن ألم أرسل إليك رسولا فيقولن بلى وينظر عن يمينه فلا يرى إلا النار ثم ينظر عن شماله فلا يرى إلا النار ثم فليتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة فإن لم يجد فبكلمة طيبة. وانا حديث عدي بن حاتم رضي الله عنه قال كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم na kasance wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faja'ahu rajulani sai wani mutum biyu suka zo masa ahaduhuma yashku al'aila ɗayan su yana koka talauci, ya Rasulullah talauci ya matsa min, talauci ya dame ni.
Wal akharu, ɗayan kuma yashku qata'a sabil, yana koka fashi da makami. Ya Rasulullah, yan fashi sun addabe mu, yan fashi da makami sun addabe ni. Me ma'anar wannan magana kenan? Shi dukiya ta masa yawa har ana masa fashi. Shi ba talauci ne matsalansa ba, Allah ya tara masa dukiyan amma kuma yan fashi sun addabe shi. To kaga wannan sai ke nuna idan ka ji mutum ya yi asaran maƙudan kuɗi, to mai kuɗi ne. Yanzu aka ce ma mutum ya yi asaran miliyan 50, ta ko ba tambaye ka ba ka san mai kuɗi ne. Talaka ko 50,000 bai zai iya asaran ta ba, ko kashe shi za ka yi wani bai isa asaran 50,000 ba. Ka ce in ba ka yi asaran 50,000 ba zan kashe ka, bai zai iya ba, saboda me? Ba yi da ita. Aka ji wani ya yi asaran miliyan 100, wani biliyan 1 ana jajanta masa, wani miliyon kaza. To wannan duk masu kuɗi ne. To muhallin shayi nan shine shi fa wannan yana kai kukan talauci fa, bai da abin da zai ci fa, bai da na cefe ne. Shi ko wannan yana kukan yan barayi sun addabe shi, shi ba kukan talauci yake ba. Kaga shi arziki ne da shi. Yasa zaka duniya take, wani zaka samu talauci kaman zai kashe shi, wani kuma arziki kaman zai kashe shi. Haka duniya take tafiya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu sai ya ce masa, amma qata'us sabil, amma kaga fashin nan da ake yi, fa innahu la ya'ti alaikum illa qalilun, ba zuwa muku sai dan kadan ne, nan gaba za a daina fashi. Hatta takhruja al'iru, har fatakai su ne raƙuma da kayan abinci su fito min makkata daga Makka, bin ghairi kafirin, za su tafi Sham bin ghairi kafirin, ba tare da mai lamuni ba, ba wani garanto da zai ce na wannan hanyar na lamunce muku, zan kawo muku tsaro, ba wanda zai muku fashi. Nan gaba za a yi wannan, amma an yi shi ya wuce ba. Zamanin maza su ma ana fashi saboda kafurai abokanin gaba ko? Abokanin gaba za su tsare ka su ƙwace maka dukiyanka. Manzo Allah ya ce musulunci zai yaɗu a wa'annan garuruwan, har za ka tafi daga Makka ka je har Siriya ba mai maka fashi. Kuma yanzu haka haka ne, tun a wancan lokacin da musulunci ya yaɗu. Saboda haka shi yasa wa'annan ƙasashen ma yanzu tafiyan dare ita ne mai daɗi. Ka ɗau kuɗinka ka tafi ko ina a ƙasashen Laraba nan, baka tunanin za a maka fashi da makami. Kai hatta Egypt inda ake ɗan sata na gidaje da wa, in akan hanya ne ba za ka samu barayi ba, dare da rana, cikin dare ma tafiye tafiye suke, bare can Jaziratul Arab. Ma'ana fashin da kuke fama da shi yanzu ɗan kaɗan ne zai wuce, zai wuce. Wa amma al'ailatu, amma talauci to shine wanda zai ɗan ja lokaci. Fa inna sa'ata la taqumu, alqiyama ba za ta tashi ba hatta ya tsufa adukum bi sadaqati, har ɗayan ku ya ɗan zagaya da sadakansa, la yajidu man yaqbaluha minhu, ba dai samu wanda zai karɓa ba. To kaga har yanzu kuma talauci kamar yana nan, ba a zo wannan lokacin da za a ce dukiya ta yawa ba bai karɓan sadaka ba. Shi ka duk ƙasan da kaje zaka samu mai karɓan sadaka a kowace ƙasa ce. Thumma layaqifanna ahadukum bayna yaday sa'ati, bayna yaday Allahi afwan. Sannan ɗayan ku zai tsaya a gaban Ubangiji ta'ala, laysa bainahu wa bainahu hijabun, babu shamaki a tsakaninsa da Allah ranar alkiyama kenan, ba shamaki tsakaninsa da Allah. Wala tarjumanun, babu wani mai isarwa, yutarjimu lahu, da zai isar masa da magana. Eh, wannan muballig ake nufi, ba mai fassara ba, kowa sai ya ji yaren da Allah zai magana da shi. Shi Allah shine mahalicin yarurruka ai. To ba wai yana nesa da kai ba ne, shine ma'anan ba shamaki, ba in wani ya faɗa wani sai ya isar maka da me ba, da maganan ba. Zaka ji Allah zai ji maganan ka, zaka ji tasa. Thumma la yaqulanna lahu, sai ce masa alam utika malan, a duniya ban baka dukiya ba? Fala yaqulanna, sai ce bala, ka bani arziki. Thumma la yaqulanna, sannan sai ce Ubangiji ta sai ce masa alam ursil ilayka rasulan, ban aiko maka da manzo ba ne? Fala yaqulanna, sai ce bala, ka aiko mini. Amma kila bai yi imani ba ko? Bai yi imani ba, shine matsalan. Kullama ulqiya fiha fawjun salahun khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Saboda haka kaga an aiko masa amma bai yi imani ba, sai ce bala. Fa yanzura an yaminihi, ya duba damansa, fala yara illa an-nara, babu bunda zai gani sai wuta. Fa yanzura an shimalihi, ya duba ainihin hagun ɗinsa, fala yara illa an-nara, ba abin da zai gani sai wuta. Kuma gashi bai yi aiki da abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ba. Sai ce falyattaqiyanna adukumun nara, lalle ɗayan ku ya kare kansa daga shiga wuta, walau bi shiqqi tamratin, ko da da sadaka ne da tsagin dibino, gurgudun yadda zai iya, walau bi kal fa in lam yajid, in bai samu ba, fa bi kalimatin tayyibatin, da kalma mai daɗi.
Wato duk aikin alkhairi da zaka iya yi ko kaɗan ne, ka yi ƙoƙarin ka yi shi don Allah ya kare ka daga wutar jahannama. Ya kare ka daga wutar jahannama. Al'aila shine talauci. Wannan ya zo yana koka talauci shine al'aila. Daga naka samu abun nan, wa wajadaka ailan fa aghna. Ailan ay faqiran, Allah ya same ka faqiri ya wajata ka. Wala yadri al-faqiru mata ghinahu wala yadri al-ghaniyu mata ya'idu. Mutum bai san yaushe talauci zai same shi ba. Shi kuma an ce qata'us sabil, yanke hanya, ma'ana tsare hanya shine yanke hanya. Barayi masu fashi ko yan ta'adda masu fashi da makami. Daga cikin su akwai wanda ake cewa hiraba, hiraba masu makamai wanda za su tsaya ko ka bayar ko a kashe ka, sai dai in gudu kai. Wannan su ne yan fashi da makami kenan, yan ta'adda, wanda sakamakon su a nan duniya ko a kashe su a tsire su, ko a tsire su bayan an kashe su, ko a kai abin nan a tsirin kafin a kashe kowa ya zo ya gansu, ko a yanke hannayensu da kafafuwansu, hannun dama da kafan hagu. In kuma bai yi satan ba ya tsoritar ne kawai a je a ɗaure shi har zuwa wani lokaci. Shine inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya. To kaga wannan hukuncin su a nan duniya kenan. Idan an je lahira kuma suna da azaba wanda take wato ainihin mai girma. Al'iru shine al'ibilu tahmilu al-mira, wato fatake, raƙuma da suke ɗaukan wato ainihin wato kayan abin nan, kayan abinci. Al-khafiru ko shine almujir, wanda zai lamunce maka hanya, zan maka tsaro, zan jira maka hanyar nan, ka je ka kama hanyanka. Ma'ana alkiyama kafin ta tashi da a samu wato ainihin, ko kuma kafin wani lokaci a zamanin manzo sama da a samu zaman lafiyan da za ka bi hanya da dukiyanka ba tare da matsala ba. A nan ƙasan ma an yi a shekarun baya, a yanzu ne abun ya samu wato ainihin matsala. Ko da yake a yanzu da sauƙi fashi da makami, saboda an samu 'yan ta'adda kala-kala masu zuwa su fasa bankuna da sunan jihadi ko gida ko dukiyoyin jama'a, da kuma waɗanda wato suke satan mutane su nemi wato ainihin kuɗin fansa. Wannan ta nuna min lokaci yayi, dan tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awunsu da yake riƙe da dukiyan suka ga kila yana cikin buƙata, suka ce sun yafe masa, ko ba haka ne fatawan ba? Saboda haka sun yafe masa, su suna da sana'an da za su iya riƙe kansu, kawunsu kuma yana bukatan wannan dukiyan, suka ce sun bayar gaba ɗaya. Saboda haka halal ne in dai har sun bayar kuma sun mallaki hankalinsu, sharaɗi ya zama sun mallaki hankalinsu, sun balaga, sun zama mutane sosai, suna da zurfin tunani, ba yara ne ƙanana ba. In dai sun bayar, to wannan babu wani matsala, kyautan tayi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, don Allah akwai mutumin da yake aikata wani aiki na saɓo, sannan idan aka yi masa magana aiki ne na fasikanci, sai aka yi masa nasiha sai ce ya san insha Allahu ba zai mutu akan wannan ba, kuma yana aikata wasu ayyuka na alheri wanda ya san za su rinjayi wa'annan zunuban. Malam, me hukuncin wannan?
To wannan wahayin shaidan kenan. Ya kai ka san ba haka mutu akai ba, sannan ya kai ka san ayyukan alkhairin da kake yi Allah ya karɓe su ma tukunna, kana da tabbas Allah zai rinjayi wannan alhakin. Sannan ka san yawan ladan ne in ma ya karɓa da zaka ce zai rinjayi alhakin, ko ka san nauyin zunubin da kake ɗauka. Wannan alama ne na tabewa, lalle ya ji tsoron Allah ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Babu wanda ya san da zai mutu, babu wanda ya san kyawun ayyukansa za su rinjayi munana, babu wanda yake da wannan tabbas. So ka ji tsoron Allah ka tuba tun da wuri, badiru bit tauba qabla an yakhtifakum al-maut. Ku yi gaggawa ku tuba kafin mutuwa ta fauce ku. Wasaru ila maghfiratin min rabbikum. Ita tuba gaggawanta ake yi, saboda haka kowane bayan sekon ɗaya zaka iya mutuwa, ba wai minti ɗaya ba, kowace bayan sekon ɗaya zaka iya mutuwa. So baka da wannan tabbas ɗin, ka ji tsoron Allah ka tuba ka koma zuwa ga Allah.
Wanda ke cewa, malam, da Allah da sadaki da siga wanne ne aure? Wanne ne aure? Yace da sadaki da siga wanne ne aure?
Dukansu ne aure. Domin rukunin aure guda huɗu sai sun cika kafin aure yake tabbata. Almahru was-sighatu waz-zawjani thumma al-waliyyu jumlatul arkani. Dole sai an samu mahalli, miji da mata. Sai an samu waliyi, mata tana da waliyi. Sannan sai an samu sadaki, sai an yi siga. Abu guda huɗu kowanne aure ne. Saboda haka sai dai akwai nikahu tafwidi. Shi kuma ba wai ba sadakin ba ne.
Amma sadakin ba a gama yanke hukuncin nawa za a bayar ba. Akwai sadaki amma ba a gama yankewa ba. Shi kuma kafin ya tare da ita zai faɗi sadakin nawa zai bayar. Amma ba a aure ba, duk auren da aka yi shi ba sadaki ba aure ba ne. Wala nikah illa bi waliyin wa sadaki. Babu aure sai da wali, sai da sadaki. Sannan ko ka ba da sadaki kuma in ba a yi shiga ba, nan ma bata zama matarka ba. Shiga shine idan an zo wajen ɗaurin aure, kamar yadda mu al'ada ake yi, wakilin miji ya ce ina nema wa ne auren wance, shi kuma waliyin mata ya ce na aurawa ne wance, wakilin mijin ya ce na karɓa masa. Wannan dole sai an yi shi kafin aure zai tabbata. To shine ake zuwa a taro a ɗaurin aure don shaida. Saboda haka shi shaida ba rukuni ba ne zancen da ya fi inganci, amma wajibi ne. Me ma'anan ba rukuni ba? Ba dole sai shaidun nan suna nan a inda aka ɗaura aure ba. Za ka iya da kai da baban yarinya ka same shi a falonsa, ka ce aura min yarka, ya ce na aura maka, ya ce na karɓa, aure ya ɗauru, ga sadaki ga komai. Amma kar a tare sai an gaya wa jama'a, to jama'a ko a masallaci ko a wani wuri dai, jama'a ɗaura auren wane da wance, shikenan a kafa shaidu. To saboda haka shaidu dole ne, amma ba dole sai suna inda aka ɗaura aure ba. Shi yasa ana maganar rukunin aure sai a ce maka guda huɗu ne: almahru was-sighatu waz-zawjani thumma al-waliyyu jumlatul arkani. Wancan kuma ya zama sharadi ne na kammalan aure, sharadi ne na kammalan aure. Saboda a tare domin kada ya zama auren sirri. Na'am.
Wanda ke cewa malam, a wannan hadisin an ce wannan mutum zai tsaya gaban Ubangiji. Ce wannan malam musulmi.
Ba wanda bai zai tsaya a gaban ubangijinsa ba. Hadisi ɗaya riwaya ɗaya hadisin ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Kowa sai ya da biyu, ma minkum min ahadin. So da haka da musulmi ai musuluncinsa ne zai kuɓutar da shi da imaninsa, shi zai ba da amsa wanda ake buƙata. Shi kuma wanda ba musulmi ba kaga amsan ba za ta fito ba. Saboda haka ban aiko maka manzo ba, kaga ya nuna kenan shi bai yi aiki da bai yi imani ba. Ban baka dukiya ba, bai ba da zakka ba, bai aikata aikin wajibi a dukiyansa ba, shi yasa ake masa wa'annan tambayoyi. Amma kowa za a masa wannan tambayan, ko da ka yi imani da manzalarsa suma sai an tambaye ka, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. To da haka za a tambaye ka, amma kai man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, ai har musulmi zaka ce Allah shine Ubangiji na, annabi manzo Allah sallallahu shine annabi na, musulunci shine me addini na, kuma yake musulmi da wanda ba musulmi ba za a tambaye shi. Na'am.
Wanda ya ce malam, ɗan marakin nan da ka ce in ya cika shekara ɗaya ya shiga ta biyu ya ishe zakka. Ya ce shin malam wannan ɗan maraƙin ya kai a yi layya da shi?
Babin layya daban, babin zakka daban. Idan layya ne kuma bai kai ba, sai ya shekara 2, saniya sai ta shekara 2 take yin layya, raƙumi sai ya shekara 5 yake yin zakka. Za a iya cire saniya ya shekara 1 in 30 ne, raƙumi guda 5 ne idan guda 25 ne. Saboda haka kowanne babin daban ne, kar ka cakuɗa babi. Fa qiyasan batila man ja'ala al-babaini baban wahida. Babi biyun ka cakuɗa su wuri ɗaya to zaka saboda haka alayya da hadaya sai ya kai shekara 2 saniya.
Wanda ke ce malam, mutane suna zuwa kiristoci suna yi min sallama a wajen kasuwanci na. To malam ya zan yi, me hukuncin wannan sallamar da suke min?
To sai ka kula, idan sun maka sallama mai kyau, assalamu alaikum, to in kaga dama ka ce wa alaikum, in kaga dama ka ce wa alaikumus salam. Saboda wa idza huyitum bi tahiyatin fayu bi asana minha aw rudduha. Amma idan suka ce assalamu alaikum, mutuwa akan ku, to sai ka ce wa alaikum. Don manzo sama ya ce idan Ahlul kitabi za su muku sallama suna cewa assalamu alaikum ne, mutuwa akan ku, saboda haka ku ce wa alaikum kuma akan ku. Amma in sun maka sallama mai kyau to yana nan akan asali, ka ce wa alaikumus salam, kamar yadda Ibn Qayyim ya tabbatar cikin abin nan ahkamu ahli dhimma. Don manzo sama ya faɗi illan da yasa zaka ce wa alaikum shine ba sallama mai kyau suka maka ba. Amma in sun maka sallama mai kyau ka ce wa alaikumus salam, ba wani matsala a ciki. Na'am.
Wanda ke cewa malam,